أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranar Lahadi, rana ta biyu a cikin watan azumi na shekarar 1443, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan Afrilu shekarar 2022 miladiya. In ba a manta ba, muna cikin Suratul An'am. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 111. Yau za mu tashi aya ta 112.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Ayar da muka karanta jiya, wanda a cikinta Ubangiji mai girma da ɗaukaka ike cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa iya sha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Waɗanda suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi a kawo musu wani gamsasshen bayani ko dalili wanda zai tabbatar da cewar Annabi Allah ne ya aiko shi. Daga ciki sun buƙaci Allah ya zo da kansa domin ya tabbatar da wannan magana, ko mala'iku su su zo su yi bayanin cewar Annabi Allah ne ya aiko shi. In ko ba haka ba, samu daga cikin kakanninsu wanda suka jima da mutuwa wani ya farko ya zo yi wannan bayanin. To waɗannan mutane da suka yi yogayya suka zo gurin Annabi suka nemi wannan bayanai da kuma waɗannan dalilai wanda za su sa su gamsu har su yi imani su zama musulmi. Kamar yadda muka faɗa a baya, maƙiya ne dama, ba su yi imani ba kuma suna faɗa da duk wani wanda ya yi imani. Ba su yadda da abin da aka kawo musu na saƙo daga wajen Allah ba, kuma suna faɗa da wannan saƙon. To sai Ubangiji ta'ala a nan yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ake cewa da shi tasliya, watan kamar ban haƙuri da rarrashi, cewar wannan abin da ake yi masa ba wani sabon abu ba ne. Dukkanin annabawan ma da suka riga Annabi zuwa Babu wanda bai gamu da irin wannan matsalar ba. Amma dai ƙarshe Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na mutanen kirki ne masu tsoron Allah. Sai a nan ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin. Irin yadda ka gamu da waccan matsalar da irin waɗancan mutanen masu ja da addini, masu ja da abin da ka zo da shi, to haka na sauran annabawan Allah su ma kowanne daga cikinsu mun sanya masa aduwan, wani abokin gaba. Abokin gaban nan zai iya zama daga cikin mutane, zai iya zama daga cikin aljanu. Shi yasa Allah ya ce shayatinal insi wal jin, ko dai ya zamanto shaidanu ne daga cikin mutane ko kuma shaidanu daga cikin aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghururan, wanda shashin su yake saƙa wa shashi ƙayatacciyar magana domin a ruɗu wanda ike mai raunin hankali mai kuma raunin tunani. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ya ga dama da bai ba su damar yin wannan aikin ba. Watan duk wanda kaga ya fanɗare ya ja da abin da Allah ya ce abi, to Allah ya yarda ai haka ne. In Allah bai yarda ai haka ba, da ba ma zai ba da damar a yi wannan ba. Kuma a nan ne za mu ɗauki ka'idar cewar ba a tursasa wa mutum ya shiga addini. Kuma Allah maɗaukin sarki da ya ce a ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, an shigo da'ira ta musulunci kuma an kore duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba. To wannan umarni ne i bayar, sannan kuma sai ba mutum dama, ya baka iko ya kuma baka zaɓi. In ka ga dama ka karɓi shiriya, in ka ga dama ka batta. Amma dai wanda ya karɓi shiriya shine wanda zai samu tsira, wanda ko bai karɓi shiriya ba shine zai fada cikin rigima wacce ba zai iya fita daga cikinta ba. Allah ya tsare mu. Allah ya ce fadharhum, waɗanda suke ja da abin da ka zo da su, zarhum, ka rabu da su, wama yaftarun, da irin abubuwan da suke ƙirƙira waɗanda suke cewa shine daidai ko kuma shine addini. Walitasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Kuma wannan yana faruwa ne saboda wata hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. Wanda bai yi imani ba saboda ganganci da son zuciya, to Allah zai bar shi a haka. Shine wali tasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba za su karkata zuwa ga abin da shaidanu suke ƙawatawa, suke kawowa, wanda ya saba da abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Wali yardauhu, kuma za su gamsu da abin da shaidanu suka zo musu da shi. Wali yaqtarifu, a rabu da su su je su aikata duk abin da suke so su aikata. Shine wali yaqtarifu ma hum muqtarifun, duk abin da suka ga dama su je su aikata. To wannan kamar yadda malamai suka faɗa yana nuna mana cewar kamar yadda akwai masu saƙa wa mutane abin da yake ba daidai ba a cikin shaidanu, haka na a cikin mutane ma akwai irinsu. Wannan kuma ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim a cikin siffofin munafukai, babin da yake bayani akan irin yadda shaiɗan yake ruɗar mutane, yake tura su inda ba za su fita ba. Kuma yana raba ma'aikata kullum idan garin Allah iwaye, yana tara 'ya'yansa da mataimakansa sai ce to lokaci yayi za a tafi aiki. Yadda 'yan kasuwa suke tafiya kasuwa, yadda ma'aikata suke tafiya ayyukansu, masu sana'o'i suke tafiya sana'o'insu, to haka shi ma shaiɗan yake raba nasa ma'aikatan kullum idan garin Allah iwaye. Kuma kowa sai a ce to kai tafi gurin 'yan kasuwa, menene matsalar 'yan kasuwa, menene ike sa 'yan kasuwa su ruɗe su yi abin da ba a so, sai a koya musu sai su je gurinsu. Ma'aikatan gwamnati menene matsalar su, wace hanya za a bi a hallaka su, sai a tura waɗanda za su yi aiki tare da su. Idan kai mai wata sana'a ne ta hannu, sai a nuna wa waɗannan shaidanu a ce to ku tafi waɗannan masu sana'a ta hannu ga irin abubuwan da in kun saƙa musu kun koya musu zai zamanto sun lalata sana'arsu kuma sun yi ha'inci, sun ci amana a cikin wannan sana'ar tasu. Shaidan ya ci riba ko buƙatarsa ta biya. To a cikin wannan hadisi da ya zo a cikin Sahihin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa babu wani daga cikinku face Allah Maɗaukakin sarki Ya wakkala shi, watan ya haɗa shi da wani wanda zai zamanto ya yi tarayya da shi daga cikin aljanu, wanda zai dinga yi masa saƙe-saƙe. In kana son kai abin kirki, ya ce a bari, ba yanzu ba. In kana son kai abin tsiya, sai ya taimaka maka, ya ce maza maza a yi domin kada su wane su ganka. Sai sahabbai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulallah, kai ma kana da naka ƙarinin wanda yake tare da kai? Qala, sai ce wala ana, ni ma akwai nawa, illa anna Allah a'anani alaihi, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa, fa aslama, sai musulunta. Wato kowa in ka gan shi akwai wani shaidani wanda yake tare da shi. To amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya taimake shi akan sa, sai ya yi imani, shi ma sai ya zama mutumin kirki. Don haka babu ta yadda za a yi ya saƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu. Shi yasa nan ya ce fala ya'muruni illa bi khair, baya umarta ta da wani abu face da alkhairi. Akwai kuma wata ruwayar da ta zo a cikin Sunan Nisa'i, Kitabul Isti'aza, hadisin Abi Dhar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda a cikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yake cewa da Abu Dhar, ya Aba Dhar, hal ta'awwadhta billahi min sharri shayatin al-insi wal jin? Shin kuwa ka nemi tsari daga shaidanun mutane da na aljanu? Sai Abu Zar ice, ya Rasulallah, wa hal lil insi min shayatin? Su ma mutane akwai shaidanu a cikinsu? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum sharrun min shayatin aljinni, shaidanun mutane sun fi shaidanun aljanu sharri. Aka ce me yasa haka? Saboda shi shaidanin aljani da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya bar gurin kenan. Amma nan mutum in ka dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim yana gurin, ba inda za shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim yana gurin. Shaidanu na aljanu in kai kiran sallah sun bar gurin, in an buɗe Qur'ani sun bar gurin, in an fara karanta Alqur'ani sun bar gurin, in ana ambatan Allah sun bar gurin. Amma wani daga cikin mutane zai tafi masallaci, ana sallama in ya samu dama zai iya saka hannunsa a cikin aljihun wani. Ana tafiya Maka, ana ɗawafi, ana ambaton Ubangiji, wani yana sata. Babu inda shaidanun mutane ba sa shiga, ko babu inda ba sa yin aikin da bai dace ba. Shi yasa aka ce shaidanun aljanu lamarinsu yana da sauƙi, domin ka nemi tsari Allah zai tsare ka, in ka nemi kariyar Ubangiji sai Allah ya kare ka. Imam al-Qurtubi a tafsirin wannan ayar ya kawo maganar Malik ibn Dinar, yake cewa shaidanun mutane sun fi bani wahala fiye da shaidanun aljanu. Yace domin shaidanun aljanu idan na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai su tafi. Su kuma shaidanun mutane lokacin da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, watakila a wannan lokacin wani yake ƙara dagewa. Abdullahi dan Abbas da izo fassarar wannan ayar sai yake cewa Iblis ya kasa jama'arsa gida biyu. Akwai kashi na farko yana tura su gurin mutane ne, kashi na biyu yana tura su gurin shaidanu 'yan uwansu. Idan waɗanda aka tura gurin mutane suka yi galaba, waɗanda aka tura su gurin 'yan uwansu shaidanu ba su yi galaba ba, to akwai inda suke haɗuwa sai ce to mu ba junanmu shawara, da wane da wane daga cikin aljanu sun je sun ci galaba, da wane da wane sun je ba su ci galaba ba. To waɗanda suka ci galaba su ne za su dinga cewa mu mun yi amfani da damar mu ne mun hallaka wane da wane ta hanyar sha'awa, mun hallaka wane da wane ta hanyar kayan alatu na jin daɗin duniyan nan. Wani ya ce mun hallaka wane da wane ne ta hanyar cin wani abu ko kuma shan wani abu, kamar abin da Allah ya haramta ya ce kar a ci, idan shaidan ya rinjaye ka kaci ya hallaka ka ta wannan hanyar. Abin da Allah ya ce ka a sha, idan ya rinjaye ka ka sha, ya cutar da kai kuma ya hallaka ka ta wannan hanyar. Saboda haka wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara cewar shaidanu suna yi wa junansu saƙe-saƙe. Shine Na cewar da aka ce suna yi wa junansu wahayi. Wannan wahayin da ake nufi ana nufin waswasa. Wannan ya kawo wannan tunani, wancan ma ya kawo wancan tunanin, domin a haɗu a cikin wani abu guda ɗaya wanda zai sa a hallaka bayin Allah. Ubangiji ta'ala ice afa ghairallahi abtaghi hakaman. Watan wannan an faɗe shi ne kuma watan kamar umarni ne aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma wannan ya faru ne lokacin da wasu daga cikin Qurayshawa suka ce su suna ganin in dai Allah ne ya aiko annabi, to suna da sha'awar a gayyato Yahudawa da Kirista. In an gayyato Yahudu da Nasara, domin daɗaɗɗu ne a cikin addini, waɗancan suna Yahudanci, wancan suna Nasaranci, kuma suna da littafi, kuma kowa ya yarda cewa suna da annabawan da Allah ya tura musu. To a kirawo su su zo a tattauna da su domin su tabbatar da cewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma suna da labarinsa. To shine a nan Allah ya ce da annabi, ka ce da su afa ghairallahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah zan nemo i zama shine zai yi hukunci tsakanin ni da ku? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala, alhali Allah shine ya saukan muku da littafi, shine alqur'ani, wanda a cikin alqur'ani an yi bayanin komai yadda kowa zai iya ganewa. Walladhina atainahumul kitab, to ku da ba ku yi imani ba daga cikin Qurayshawa, to sahabban manzon Allah sun yi imani, domin Allah ya ba su littafi shine alqur'ani. Wannan ita ce fassarar da wasu daga cikin malamai suka yi na walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika. Waɗanda muka ba su littafi su sun san cewa lallai alqur'ani saukakke ne daga wajen Ubangijinka. An kawo misalin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da kuma taron sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya taɓa yin wata magana, wasu daga cikin sahabbai suka jinjina maganar, sai annabi ya ce amma Abubakar ya yi imani. Ba ma ya nan, amma annabi ya masa shaida cewar ya yi imani. Lokacin da aka yi Isra'i da annabi cikin dare ne, duk wanda yake rayuwa a Maka babu wanda bai ido biyu da manzon Allah ba daga cikin waɗanda suke cikin harabar masallacin Ka'aba a lokacin da annabi ya koma gida, ana kallo sanda ya shiga gida. Sannan gari yana wayewa da assalatun fari, annabi ya dawo cikin Ka'aba, kuma ya tari taron Ƙurayshawa ice jiya an je da shi sama, kuma kafin a je da shi sama sai da aka bi da shi ta Ƙudus. Kuma waɗancan mutanen sun san zuwa Ƙudus zuwa da dawowa kwana 60 suke yi, tafiyar wata ɗaya dawowa wata ɗaya, kwana 60. Amma annabi mun ga sanda ya shiga gida, sannan kuma yanzu ya dawo ya ce da mu an yi Isra'i da shi. Ba ma Isra'in kaɗai ba, an je ma sama da shi, ko ba sama ta ɗaya ba, an ma ƙure an fice sama ta bakwai har an tafi magaryar tikewa. Kun ga wannan magana ce mai girma. Da annabi ya gaya musu shine aka yi ta buga hannu ana abin mamaki, kaji kuma wata sabuwar magana. Aka watse, sai aka ba inda aka nufa sai gurin sayyidina Abubakar. Ko sayyidina Abubakar bai san labarin ba. Sai aka tare shi, ka ji abin da ya faru jiya? Ice a ban ji ba. To mutumin naka da ya ce ane masa wahayi, kawo masa ake yi, akwai wani wanda yake kawo masa wahayi, ya ce mala'ika ne. Kuma wannan a hankalce za a iya cewa za a yadda mala'ika ne ya zo ya kawo maka wani saƙo. To amma yau fa ya ce an ɗauke shi, shi da kansa an kai shi Ƙudus. Kuma abin mamaki aka ce annabi bai taɓa zuwa Ƙudus ba, bai taɓa zuwa ba. Amma ya ce an ɗauke shi a wannan karan an kai shi, an kuma kai shi sama. Sai suka tari sai na Abubakar suka ce me za ka ce kuma yau game da wannan sabuwar maganar? Sai ya ce wa i faɗa? Aka ce Muhammadu ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya gaya muku? Suka ce ya faɗa. Ya ce to na yadda. Aka ce daga sannan sai na Abubakar ya samu sunan Siddiq. Saboda babu wata magana da za ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce wanda sai na Abubakar zai ce yana kokonto a kanta. Haka na duk wani musulmi na kirki, in aka zo maka da magana aka ce Allah ne ya faɗa, shikenan. Annabi ne ya faɗa, shikenan. Maganar ka gane ta baka gane ta ba, tunda Allah ne ya faɗa ka yadda. Maganar ta yi maka nauyi ko ba ta yi maka nauyi ba, Allah ne ya faɗa ka yadda. To shine Allah yake cewa in ku ba ku yi imani ba, to waɗanda aka ba littafi su ne sabon manzon Allah, su sun yadda.
Wannan fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu, wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi. Ana nufin musulmin Yahudawa da musulmin Nasara waɗanda suka yi imani, kuma imaninsu ya samu asali ne sakamakon abin da suka karanta a cikin littattafansu na cewar Allah zai aiko wani annabi, shine annabin ƙarshe, ga kamanninsa, ga siffofinsa, ga inda zai bayyana. Daga cikin irin waɗannan akwai irin su Abdullahi ibn Salam. To Ubangiji ta'ala ya yi ishara zuwa ga waɗannan manya-manyan mutane na kirki daga cikin Yahudawa da Kirista, cewar idan ku ba ku yadda ba, to waɗancan wanda suke da ilimi na littafin Allah su sun yadda cewar Alƙur'ani saukakke ne daga gurin Allah bil haqq, kuma Alƙur'ani ya sauka da gaskiya. Watan babu wasa a cikin Alƙur'ani, duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani abu ne na gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin. Kai mai karatu ko mai sauraro, kada ka zama daga cikin masu kokonto, kamar yadda waɗancan suka yi kokonto suke shakka. Kai da kake karanta littafin Allah, to ka kai kokonto. Duk abin da ya zo a cikin littafin Allah, kai imani ka yadda. Sannan Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake cewa wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Wa tammat kalimatu rabbika, lallai kalmar Ubangijinka ta cika, ta kammala. Sidqan, duk abin da Allah ya ba da labari gaskiya ne. Wa adlan, duk kuma hukuncin da Allah yi adalci ne, kuma shi ya kamata a yi. Wannan kalmomi da suka zo a cikin wannan ayar, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan, yana ɗaukan ma'anoni da dama. Daga cikin waɗannan ma'anonin, cewar Alƙur'ani gaskiya ne, addinin Allah gaskiya ne, duk labarin da ya zo a cikin Alƙur'ani gaskiya ne, duk wani hukunci da ya zo a cikin Alƙur'ani kuma hukunci ne na gaskiya. La mubaddila li kalimatihi, babu wanda zai iya canja kalmar Ubangiji. Abinda ake nufi da ita a nan shine babu wanda zai canja addini. Addini tun daga lokacin da Allah ya sauka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan addini na musulunci yana nan, babu ƙura a kansa, sannan babu yana, babu wani abu wanda za a ce da babu shi a cikin addini yanzu an same shi sabo. In ka ga wani abu a cikin addini an ƙaga shi an ce wannan addini ne an raba shi, to sai dai idan an rasa waɗanda suka san addinin wanda za su yi bayanin su ce wannan baya ciki, wancan kuma ina ciki. Kuma Allah ya yi alkawarin tsare wannan addinin. Babu ta yadda za a yi al'umma ta wofinta daga waɗanda za su yi bayanin gaskiya, wanda za su yi bayanin addinin gaskiya da kuma abin da aka raba cikin addinin musulunci. Wasu daga cikin malamai sun ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi. Wannan ana yin ishara ne zuwa ga alkawarin da Allah yi na cewa lallai sai ya taimaki addinin musulunci, kuma sai ya taimaki musulmi, sai ya taimaki manzanninsa, kamar yadda ya faɗa a wani gurin, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ya yi alkawari ya ce lallai mu, in ji Allah, lallai ne za mu taimaki manzanninmu, kuma za mu taimaki mummunai tun ma daga nan duniya kafin ma je lahira. Za mu taimake su a nan duniya, za mu bayyanar da addini kuma addini zai galaba. Idan an je lahira za mu taimake su domin ba za mu bari su gamu da fushin Ubangiji ba, ba za mu bari su fada cikin azabar Allah ba. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tabbatar da cewar kalmominsa sun cika. Da aka ce sidqan fil akhbar, duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, wa adlan fil ahkam, duk wani hukunci na Allah adalci ne, la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Allah mai ji ne ko masani ne. Allah ya siffantu da siffa ta ji, ya siffantu da siffa Ilimi. Kenan daga cikin sunayen Allah akwai as-sami'u, daga cikin sunayensa akwai al-alimu, kuma daga cikin siffofinsa akwai sifatu sam'i da kuma sifatul ilmi. Allah Maɗaukakin sarki yana ji duk abin da aka faɗa a ko'ina, a kusa ko a nesa, Allah ina ji. Wannan kuma yana nuna mana duk mutumin da zai roƙi Allah, to a duk inda yake ya tabbatar da cewa Allah ina jinsa. Duk wanda zai kira Ubangiji ko zai ambaci Allah a duk inda kake, a kusa kake ko a nesa, Allah yana jinka. Sahabbai suka yi wa annabi tambaya, suka ce ya Rasulallah, a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Ubangijinmu yana kusa ne mu yi munajati da shi? In mutum yana kusa da kai, a mu a matsayinmu na halitta bayi, kana buƙatar ka ɗaga murya in za ka yi masa magana? In kai masa raɗa ma zai ji, tunda ina dab da kai. Sai suka ce to Ubangijinmu yana dab da mu ne yadda in mun tashi za mu kirawo shi ko za mu roƙe shi za mu yi ƙasa ƙasa da muryarmu, ko a nesa ike mu ƙwalla masa kira. Sai aka saukar da wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce ina dab da bayina. Saboda haka duk wanda zai kira Ubangiji ya kirawo shi. Shi sa aka ce yana daga cikin ladabin addu'a da ladabin zikirin Allah, ba a kowane lokaci ba ne ake son a ɗaga murya. In za ka yi addu'a ba sai ka ɗaga muryarka ba, sai dai yin addu'a ce ta cikin mutane wacce ake son su ji su ce amin. Amma yanzu kamar kai za ka roƙi Allah ba sai ka buɗe a fili ba, wanda kake gaya wa ina kusa kuma ina jin ka, kuma daga cikin siffofinsa akwai al'ilmu. Saboda haka babu abin da Allah bai sani ba. Kafin ma ka roƙe shi ya san za ka roƙe shi, in kuma ka roƙe shi ya ji kuma ya san roƙon da kai masa, ya san abin da ka nema. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa in tuti akthara man fil ard, idan kai biyayya ga mafi yawancin wanda suke rayuwa a cikin ƙwallon duniyan nan, yudhilluka an sabilillah, za su sa ka ɓace ka bar tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhann, domin mafi yawancinsu abin da suke kai zato ne. Wa inhum illa yakhrusun, kai a wani lokacin ma duka ƙarya suke zuƙalawa. To wasu daga cikin malamai suna ganin da aka ce wa in tuti akthara man fil ard, ana magana ne da mutanen Makka, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan da zai yi wa mutanen Makka biyayya cikin abin da suke so, to da za su sa ya bar tafarkin Allah. Wasu kuma daga cikin malamai sun ce ba ana magana ba ne akan mutanen Makka, watan duniya ga baki ɗayanta in ka kalle ta gabaki ɗayanta, inda za a lissafa maka mutanen da suke zaune a duniya, in aka ce a raba masu imani da marasa imani, kowanne a ware waɗannan nawa ne waɗannan nawa ne, za ga masu imanin kaɗan ne, marasa imanin su suka fi yawa. Yanzu mu ce a ɓangaren addini za mu ce akwai musulmi su kaɗai ne a layi ɗaya. Amma in ka cire musulmi yanzu za ka iya ƙirga min yawan addinan da suke duniya? Usulul adiyan ma wanda yake su ne tushe, su ne asali na addini, ko da ba na daidai ba ne. Ka ce daga cikin addinin da Allah ya saukar akwai addinin Annabi Musa, akwai addinin Annabi Isa, haka ne? Waɗannan ka iya cewa saukakkun addinai ne, duk da an samu canje-canje a cikinsu. Da ya ji kullum in aka yi abu ba na kirki ba sai a ce shaidan ne, a ce a'udhu billah, a ce Allah ya tsare mu daga shaidan. Sai ce shi ko babu wanda yake ƙauna a duniya in ba shaidan ba, tunda ya ga an tsane shi, duk abin da aka yi a duniyan nan sai a ce shi ne. To da Allah ya tashi jarrabarsa sai ya kwanta bacci. Babban mutum ne fa, da ya kwanta bacci cikin baccinsa sai shaidan ya zo masa, ice shi bai taɓa samun aboki irinsa ba, kowa ya tsane shi, amma shi gashi kullum in ya ji ana magana marar daɗi a kansa sai ya kare shi. Sai shi yanzu abin da za mu yi, bari in zaga da kai mu yawon duniya. A cikin bacci fa ya ɗauke shi ya kai shi can, ya kai shi can, ya kai ta gane gane. Cikin yawon da suke yi sai ce masa, shaidan gaskiya yawon nan na gaji kuma ma ina son na yi fitsari.
Saboda aka sauke ni na yi fitsari, sannan sai mu ci gaba da yawo. Sai ce haba, kana abokina amma sai na sauke ka, kawai a inda kake. Sai ya saki fitsarinsa, yana farka sai ya ga ya fitsari a bacci. To wanda aka ce sai ta sa sai ya tsani shaidan shi ma. Da an yi magana sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi yasa suke cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Watan shaidan, duk wanda ya ce zai kawance da shaidan, to zai masa irin abin da ciyawan nan da ake cewa da ita ba ruwanmu, haka zai masa. Domin idan an zo lahira sai an gama taruwa, in ka ce gashi nan shi ya batar da ni, sai ce ba ruwana, kiranka ne ka amsa, gayyatarka ne ka zo, shawara na baka ka ɗauka, kowa tasa tafi shi. Shi sa aka ce duk wanda ka ba a nan ba kan daidai ba, ranar alƙiyama ba zai da ku haɗu da shi ba. In kun haɗu kuma ƙoƙari zai zame. Sau da haka duk wanda za ka bi, ka tabbatar ka bi shi akan hanyar da ta dace, kar ka bi shi akan hanyar da bata dace ba. To wasu suna cewa wannan ayar wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun, da kuma can ƙarshe da Allah yake cewa inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, da kuma fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, kamar ayoyi ne wanda a jere suke, kuma dukkaninsu sun yi nuni ne zuwa ga abu ɗaya. Musulunci da izo ya haramta abubuwa da yawa. Duk abin da yake mai kyau ne musulunci ya tabbatar da shi, duk abin da yake mara kyau ne musulunci ya kore shi. Duk abin da ake ci wanda musulunci ya tabbatar da cewar babu cutuwa a cikin cinsa, ya ce a ci gaba da ci. Wanda ake sha wanda babu cutuwa a cikin shan wannan abin, musulunci ya ce a ci gaba da sha. Amma sai ya ware wasu abubuwa, banda kaza, banda kaza, banda kaza, wanda ka ɗau 'yan yatsunka kana ƙirgawa za ka iya ƙirge iya abubuwan da Allah ya haramta, amma ba za ka iya ƙirge abubuwan da Allah ya halatta ba. To daga cikin abin da musulunci ya haramta akwai cin mushe, wanda Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ko kuma illa ayyakuna maitatan aw daman masfuhan. Waɗannan gurare ne guda biyu a cikin Alkur'ani wanda aka lissafo waɗanda ake cewa da su usulul haram ko kuma al'umurul muharrama, wanda yake waɗannan su ne asali, kowane abu zai iya shiga cikin ƙarƙashinsu. To daga ciki akwai mushe, ko dai Yahudawa ko mushrikan Larabawa, wanda daman su ba sa kyamatan mushe, sai suke gayyatan musulmi cewar ku zo a ci mushen nan. Su suna ganin cin mushe ma ya fi cin abin da aka yanka, domin mushe yankan Allah ne, abin da aka yanka kuwa wa ya kashe shi? Mutum ne. Sai suka ce ya za ku kyamaci yankan Allah ku ce za ku ci yankanku? Da yankan Allah da yankan mutum wanne ya fi daraja? Abin da Hausa suke cewa wai ko ungulu ake cewa ko yankan Allah ko kuma mushe yankan Allah ko? To su sai suna cewa mushe yankan Allah ne, don haka suna gayyatar musulmi kuma suna ta ƙoƙarin su ruɗe su da cewar a zo a ci gaba da cin mushe. To shine a nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa da annabi wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wannan mutanen da suke rayuwa a duniyar nan fa mafi yawancin su ba tafiya akan daidai suke ba. In kuma aka ce duk wanda ya zo da wani sabon abu za a bi shi, to za a fada cikin hallaka. Ubangiji ta'ala ya ce inna rabbaka
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
To a nan cikon waccan ayar da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa in tuti akthar man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Kamar yadda muka faɗa, akwai musulunci, akwai yahudanci, akwai kiristanci, akwai majusanci, akwai kuma tsantsar shirka, akwai kuma bautar wasu abubuwan da ake bautawa. Sannan akwai mutanen da su ba addini suke ba, ba kuma su da addini, amma suna da wasu dokoki, wanda waɗannan dokokin da wannan tsare-tsaren su ne suka zama kamar addininsu. To aka ce duk wanda ka ɗauka daga cikin masu bin wani addini ko masu bin wani tsari wanda ba tsari ne irin na Allah ba, ka rabu da tsarin Allah wanda addinin musulunci ga baki ɗayansa tsari ne na Ubangiji, to duk wanda ka bi daga cikin waɗannan za su sa ka kauce hanya, za su sa ka ɓata, za su sa ka rabu da Allah. Shi sa nan sai Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili. Ubangiji ta'ala shi yafi kowa sanin wanda ya bar tafarkinsa. Akwai ƙira'ar man yadhillu da man yudhillu. In ka ce man yadhillu ana nufin wanda shi ya ɓata akan kansa, man yudhillu wanda kuma aikinsa ɓatar da mutane. To Allah shi yafi kowa sanin irin waɗannan. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi yafi kowa sanin waɗanda suke shiryayyu. Wannan aya ba tana nuna cewar ba a san wanda suke kan daidai ba, ba a san waɗanda ba sa kan daidai ba. A'a, wanda yake kan daidai an san shi, domin Allah ya yi bayani wanda ya bi kaza shine akan daidai, wanda bai bi kaza ba shine akan daidai ba. Amma abin da ake son a nuna mana a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya san komai a haƙiƙanin yadda yake. A matsayinmu na halitta, a matsayinmu na bayi, in za mu san wani abu to akwai iya ɓangaren da muke iya sani, akwai ɓangaren da ba mu sani ba. Duk abin da aka ce ka san wane ko ka san abu kaza, to ka san abin ne ta wata fuska. Amma Allah shi ya san abin ta kowace irin fuska. Shi sa aka kira shi da alkhabiru. Bayan al'alimu ana cewa da shi kuma alkhabiru, watan wanda ya san komai a haƙiƙanin yadda yake. Sai Ubangiji ta'ala ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Ku ƙyale kiraye-kirayen waɗanda suke cewa a zo a ci mushe domin mushe yankan Allah ne. Ku rabu da su, fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka shi. In kuntum bi ayatihi mu'minin, in dai kun kasance mummunai ne, watan kun yi imani da ayoyin Ubangiji. Wannan kamar adafi ne akan wata aya wacce ta gabata. Kamar Allah maɗaukin sarki a nan ina cewa da mu ku zama kuna kan shiriya, tunda an ce wa in tuti akthar man fil ardi yudhilluka an sabilillah, nan kuma aka ce inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadina. Kamar an yi adabi ne akan wannan ayar ko a ƙarshen wannan ayar cewar ku zama shiryayyu, ku tabbata akan shiriya. Alamar kun tabbata akan shiriya shine ku ci abin da Allah ya halatta muku, ku bar duk abin da Allah ya haramta muku, ku sha abin da Allah ya halatta muku sha, ku ci abin da Allah ya halatta muku ci, ku rabu da abin da Allah ya ce kar ku ci ko ice kuma kar ku sha. Sannan duk abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka shi, to kwa iya ci. Wannan ayar kamar yadda malamai suke cewa a cikinta akwai kwaɗaitarwa da kuma bayanin cewar duk abin da aka ce bismillah lokacin da za a yanka shi, wannan ya nuna cewar wannan abin halal ne kuma za a ci wannan abin. To amma a nan akwai abin da ake togewa. Wanda yanka kaza ice bismillah, daman kaza fil asl halal ce, kuma sai kai bismillah. Sai wani ya yanka doki ko wani ya yanka jaki ko yanka kare sai ce bismillah. Bismillah za ta halatta kare? Ba za ta halatta shi ba, ba za ta halatta jaki ba, domin baya daga cikin abubuwan da Allah ya halatta maka. To abin da Allah ya halatta maka ma ya ce in za ka tafiyar da rayuwarsa domin ka yi amfani da shi wajen ci ko wajen wani amfani, to aka ce ka kira sunan Allah, ka ce bismillah lokacin da za ka yanka. Amma komai yawan bismillah da aka yi wa abin da asali haramun ne ba zai halatta ba. Wanda ya ɗauko ruwa zai sha, daga cikin ladabin Shan abin sha shine ka ce bismillah. In ka ɗauko abinci za ka ci, ladabin cin abinci ka ce me? Bismillah. Amma ka zuba giya a cikin kofi, in ka ce bismillah, ka yi izgili. Laifinka ya zama guda biyu: akwai laifin shan giya, akwai kuma laifin izgili. Wannan izgilin naka, in baka yi sa'a ba, maimakon ka sha giya ce ka aikata haram, sai kuma ya sa in baka yi sa'a ba sai ka fita daga cikin addinin musulunci, domin ka yi wa Allah izgili. Abin da ya ce haramun ne, ka ce bismillahi domin ka halatta shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa malakum, me ke gare ku, me ya same ku, Allah ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, da ba za ku ci daga abin da aka ambaci Allah lokacin yanka shi ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Allah ya riga ya gama muku bayanin abin da ya haramta muku. Duk abin da Allah ya haramta, Allah ya gama bayaninsa. To me yasa zaka ce abin da Allah ya halatta maka kuma ba za ka ci ba? Wannan wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, kira uku ce a cikinta. Akwai wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum, ya zama albina lil majhul kenan, ko albina lil maf'ul. Wa qad fussila lakum, an riga an muku bayanin ma hurrima alaikum, abin da aka haramta muku. Akwai kuma wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum, Allah ya riga ya game muku bayanin abin da an riga an haramta muku shi. Saboda haka ba ku da buƙatar wani ƙarin bayani. Illa mathuritum ilaihi. Akwai lokacin da za a ce abu kaza haram ne, amma akwai lokacin da za ka samu kanka a cikin matsi, a cikin lalura, shine mathurirtum. Ka samu kanka a cikin al-ittirar, halatul ittirar, ba ka da yadda za ka yi sai ka ci. Kamar mushe da Allah ya haramta, sai ka samu kanka a yanayi na jin yunwa, babu abinci, ba za ka iya siya ba ko kana da kuɗi, babu kuma wanda zai baka, kuma idan baka ci wannan mushen ba za ka iya mutuwa, kamar a halin tafiya kenan. To a wannan lokacin ka shiga cikin mutarrai wanda Allah ya halattawa za su iya cin mushe. Shi sa Allah ya ce faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi. Duk wanda ya samu kansa a cikin takura, ya samu kansa a cikin matsi, to babu laifi ya iya cin mushe, amma shi ma ina da iyaka. Lokacin da kake buƙata ka ci, ka yi guziri da shi har zuwa lokacin da za ka fita daga cikin wannan wahala. Shi ne fuqaha'u suke cewa duk mutumin da ya samu kansa a lalurar da zai iya cin mushe, ga mushen an samu, sai ce a samu masa kuli-kuli zai yi balangu, a zai yi tsire, ko a sa masa mai, a sa masa yaji, a sa masa gishiri, zai yi balangu. Sai aka ce wannan mutum ba mutsarri ba ne, mai kwaɗayi ne. Da wanda yake mai mutsarri, ina magana cin tsire? Kawai zai dai san yadda zai iya sarrafa wannan naman yadda zai ci kai ya mutu ne. To in mutum ya samu kansa a irin wannan yanayin, to babu laifi zai iya cin mushe. Kun ga samahatul Islam, yadda addinin musulunci yake da sassauci. An ce duk abin da aka kirawo sunan Allah in za a yanka shi, in dai asalin abin halal ne a ci, to ka iya ci. To sai kuma ya zamanto an samu wani abin ba a yanka shi da sunan Allah ba, kai kuma kana da buƙata saboda lalura, to a nan an maka rangwame, an ce za ka iya ci. Wa inna kathiran, da yawa daga cikin mutane, la yudhilluna bi ahwa'ihim, suna batar da ragowar mutane da son zuciyarsu, bi ghairi ilmin, kuma ƙoƙarin da suke da yunƙoran hankoran da suke na batar da mutane suna yin sa ne ba ta hanyar ilimi ba. Watan ba su da wani dalili daga Allah, ba su da wani dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yace wannan bayanin da suke yi haka yake. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Hakika ubangijinka shine wanda yafi kowa sanin wanda suka ƙetare iyakarsa, wanda suke cin abin da Allah yace kada a ci, kuma suke yin abin da Allah yace kada a yi. A nan dangane da ambatar sunan Allah a wajen yanka, akwai bayanan da malamai suke yi na fiƙihu cewar za mu iya kasa mutane kashi uku. Akwai mutumin da zai zo yanka amma bai kirawo sunan Ubangiji ba saboda mantuwa. Akwai wanda zai iya kiran sunan Ubangiji da gangan. Akwai wanda zai ki kiran sunan Ubangiji a lokacin da zai yanka da gangan saboda ya raina bismillah ɗin. Na farko, Wanda ya zo zai yanka sai manta bai ce bismillahi ba, sai bayan ya ɗauke wukar ya gama yanka sai ya tuna bai ce bismillahi ba. Malam fiqh suka ce za a iya ci, tunda mantuwa ce, mantuwa ba da gangan i ba. Kuma daga cikin abin da aka yi wannan al'ummar rangwame a kansa akwai abin da suka yi shi bisa mantuwa. Rufiya an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Wannan al'ummar an mata rangwame game da abin da ta aikata bisa kuskure, ko abin da aka tilasta mata, ko abin da ta yi bisa ga mantuwa. Akwai mutumin da kuma zai ƙi ambata sunan Ubangiji da gangan ba don mantuwa ba. Malaman Malikiya sun ce ba za a ci yankansa ba tunda da gangan ya bari. Aka ce me dalilin ku? Suka ce al-ihtiyatu fid din, don muna son mutane ya zamanto suna da tsantseni a cikin addininsu. Wanda ice bai ce bismillah, ya ƙi cewa bismillah da gangan, da me za a ci yankansa? Wasu daga cikin malamai sun ce a'a, in a matsayinsa na musulmi in bai yi bismillah ba kawai izo yanka, to abin yankan nasa ya ci albarkacin musuluncinsa, za a iya ci. Kashi na uku shine wanda ya ƙi yin bismillah don wulaƙanta bismillah, aka ce ba za a ci yankansa ba kuma ya fita daga musulunci sau da ya rena bismillah. Akwai na huɗu shine wanda ya ƙi yin bismillah ba don mantuwa ba, ba don ganganci ba, ba don wulaƙanta bismillah ba, saboda an ce in yayi bismillah buƙatar da ake so ta biya ba za ta biya ba. Kamar wanda ake cewa da su za su yanka wa dodo, ko za su yanka wani gunki, ko za a yi wani tsafi. Za a ce da kai in dai abu ne wanda za a yanka wa aljanu domin wata buƙata ta biya, to aljanu ba sa son bismillah. So da in ka tashi za ka yanka ka kai bismillah. Shi sa sai a ce kakka kalli gabas, domin gabas ai alama ce ta gurin da ake bauta wa Allah. Shi kuma shaidani baya son gurin da ake bauta wa Allah, sai a ce kalli yamma, ko kuma a ce ka ɗaga abin sama, ko a ce ka kashe shi haka kawai ka murɗe masa wuya, ko kuma ka saka shi a cikin rami. So da dai sauran bayanan da malamai suke faɗa game da hukuncin yin yanka, ko dai a yi bismillah ko kuma ba sai an yi bismillah ba. In an yi bismillar shi ne abin da ya kamata. In za ka yanka, abin da za ka yanka ka kalli gabas, shi ma ka sa ya kalli gabas. Sannan kuma ka wasa wukar da za ka yanka da ita, sannan ka ce bismillah Allahu akbar, sannan sai ka yanka. In kai wannan ka cika sharaɗin yanka, kuma sannan ka kiyaye ladabi na yin yanka. Sannan ya zamanto abin da za a yankan da shi ya zamanto abu ne wanda yake mai kaifi, domin kada a wahalar da dabbar da za a yanka ko kuma tsuntsun da za a yanka, ya zamanto an raba shi da rayuwarsa cikin gaggawa ya huta. Wannan kuma shine abin da ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. Har annabi yake cewa ɗayan ku ya wasa abin yankansa domin ya hutar da abin da zai yanka. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.